Rashid ainihin a jagorancin Yahya Masussuka a Najeriya.
Na'am.
Imam.
Na'am, Shehu Basit Bindigan Baba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Iya ƙoƙari, ya shiga da fita?
Lafiya, alhamdulillahi, Bindigan Baba.
To, mun gode ma Allah.
Masha Allah.
Imam, yau wani karatu zaka kawo mana?
Yau za mu yi magana akan aljanu.
Aljanu.
Za mu yi magana akan aljanu. Shi yasa taken karatunmu na yau shine aljani bawan Allah.
Aljani bawan Allah.
Bawan Allah. Akan wannan za mu yi karatu insha Allah.
To.
In mun shiga ma'anonin al'amarin za su fito sosai, ma'anar karatun.
To, mun gode ma Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa al'ummar duniya, mutanen Kumashi, mutanen kirki, mutanenmu na Ghana, West Africa da ko'ina a duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda sanarwa ta gabata, yau muna 8 ga watan 8, shekara ta 2021.
Na'am.
Muka ce za mu ware lokaci a wannan rana ta Lahadi mai tarin albarka, a wannan gidan rediyo mai tarin albarka na Alfa, a wannan gari mai tarin albarka na Kumashi, a kuma wannan ƙasa mai tarin albarka ta Ghana.
Na'am.
Muka ce za mu yi karatu akan aljani bawan Allah. Taken karatunmu kenan.
Aljani bawan Allah.
Na'am. Dalilin da yasa muke so mu yi karatu akan wannan shine, sau da yawa mutane ba su fahimci menene ma asalin dalilin halittar aljani ba.
Na'am.
Sannan wasu lokutan ana ƙala musu al'amura sai a ce aljani ya yi kaza. Bayan kuma ba shi ya yi ba.
Mutum ya yi abin.
Mutum ya yi abin sai a ce aljani ya yi kaza. To wayya wannan al'amari yake ne? Shi yasa da farko mutane su gane dalilin halittar aljanin. Sannan kuma su gane a cikin aljanu akwai na kirki.
Na'am.
Sannan kuma akwai masu bin Alkur'ani. Sannan masu yi wa aljanu sharri.
Na'am.
Dan Allah su kuma su daina.
Masu yi ma suka yi abin sai su sa ma.
Sai su sa wa aljani. Zaka ga daga abu ya faru sai a ce aljani ne ya hada. Wani accident ya faru sai a ce aljani ya hada.
Wallahi aljani.
Sai wani ya sheka rashin mutunci ya hauka sai a ce ai aljanu ne da shi. Sai wani waje wuta ta tashi gobara sai a ce aljanu ne suka kunna. To ya kamata a yi wa aljanu adalci.
Akan haka za ka yi magana kan aljanu, su ne suwa?
Su aljanu ya suke? Sannan me yayi aikin su? Sannan ya kamata mu fahimce su? Saboda haka ‘yan uwa muka ce za mu yi karatu, taken karatunmu na yau shine aljani bawan Allah.
Aljani bawan Allah, mu ci gaba da karatu.
Na'am, da farko inda ya kamata mu fara kai hankalinmu game da wannan karatu mai tarin albarka da muke yi a yau shine mu tafi kai tsaye cikin Suratul Zariyat. Suratul Zariyat ita ce sura ta 51 a cikin Alkur'ani. Idan muka je kan daidai aya ta 56 zuwa aya ta 58, mai Allah yake cewa game da aljanu? Sai Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljani ba, wal jinna haka, wal insa haka, ban halicci mutum ba, illa liya'buduni, sai dai kawai dan su bauta min.
Shi Allah.
Iya dalili kenan, shi yasa ya kawo lamu ta'lil. Babu wani dalili bayan wannan. Meye dalilin da yasa aka yi taqdimun aljin akan al'ins? Bai ce wa ma khalaqatul insa wal jinna bai ce wa ma khalaqatul jinna wal insa. Saboda an riga halittar aljani kafin a halicci mutum. Za mu fahimci wannan idan mun shiga karatu. Aljani an halicce shi kafin a halicci ɗan adam. An riga halittar aljani, halitta ce mai zaman kanta.
Shi aljani.
Ay al-ma'tufu ala al-mansubi mansubun. Shi yasa aljinna maf'ulun bihi ne, haka al-insa ma maf'ulun bihi ne. To an fara halittar aljani kafin a zo kuma a halicci mutum.
Okay.
Allah ya ce bai yi wannan ba sai dan me? Sai dan su bauta mai. Aljin shi jam'i ne, mufradinsa singularsa shine jinniyun. In ka ce jinniyun aljani ɗaya.
Aljinnu su kuma ka haɗa aljanu da yawa kenan. Ismul jins, jinsin aljanu. Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin, ba na nufin su bani wani arziki. Allah bai halicci aljani ko ɗan adam don ya ɗauki wani arziki ya bashi ba. Sai ya ce wa ma uridu an yudhimun, kuma sannan shi Allah bai nufin wato mutum ko aljan su ciyar da shi. Saboda mai inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai azurtawa, ma'abocin arziki mai ƙarfi. Allah baya karyewa, arzikin Allah baya karewa, jarin shi bai karewa ko ya karye, ballantana a ce yana buƙatar wani ya taimaka mai, ya dora shi, ya agaza shi, ya agaza mai. Ba a yin wannan. To dalilin da yasa za mu gane halittar mutum da aljani muka ce da bambanci, ba ma da abu ɗaya aka halicce su ba. Abin da aka halicci aljani da shi daban, hakanan abin da aka halicci mutum da shi, shi ma kuma daban. Wato kaji Alkur'ani mai bayani filla-filla, Alkur'ani bai rage mana komai. Wannan Allah ya faɗa mana shi a cikin Suratul Hijiri, Sura ta 15, daidai aya ta 26 zuwa 27. Allah yake cewa walaƙad khalaqnal insana min salsalin min hamayin masnun. Haƙiƙa mun halicci ɗan adam min salsalin, daga busasshiyar laka, min hama'in, daga kwaɓaɓɓiyar laka mai kauri, masnun, wadda kuma wato ƙanshinta ya canja. Ka ji abin da aka halicci ɗan adam da shi. Aljani fa, sai Allah ya ce wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Shi aljani khalaqnahu, min halicce shi, min qablu, tun kafin a halicci mutum aka halicci aljani. Min qablu khalqil insan, tun kafin a halicci mutum, min nari samum, sannan kuma daga iskar zafin wuta, daga iskar zafin wuta, wuta mai zafi wadda ke fidda iska, da wannan Allah ya halicci aljani. Wannan ya ƙara bayyana mana dalilin da aka ce wa ma khalaqtul jinna, aka fara gabatar da aljani saboda me? An riga halittarsa. To shi shedan da aka halicci Annabi Adam, aka ce mala'iku su haɗu su yi masa sujada. Lokacin da shedan a cikinsu, shi shedan aljani ne, yana cikin jinsin aljannu. Allah ya ce duka su haɗu. Kaga kenan ashe akwai aljani kafin a halicci ɗan adam. Za mu zo kan ma'anar kalmar aljinnu ɗin a Arabiya, me take nufi? Tana da ma'ana, za mu zo kan ma'anar. Sai Allah yake faɗa mana a cikin Suratul Kahf, Sura ta 18, daidai kan aya ta 50. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ka tuna wa mutanenka lokacin da muka ce ga mala'iku ku yi sujuda ga Annabi Adam. Fasajadu, sai suka yi sujuda gaba ɗaya mala'iku, illa Iblisa, sai Iblis kaɗai shine bai yi wannan sujuda ba. To shi mala'ika ne? Sai Allah ya ce a'a, kana min aljinni, shi daga cikin aljannu yake. Fa fasaka an amri rabbih, sai ya bijirewa al'amarin ubangijinsa, umarnin ubangijinsa ya bijirewa. Wani zai ce to ai sai a ce a wani wajen sai a ce fasajadu illa Iblisa lam yakun minas sajidin, ai illa tana nuna istithna'i ne an yi, wato yana nuna shi ma Iblis yana cikin mala'iku. Sai mu ce a ka koyi nahau da kyau. Istisna'i akwai istisna'un muttasil, akwai istisna'un munqati. Wanne ne anan? Istisna'i ne munqati, ba muttasili ba. Shi yasa kamar yanzu sai ka ce ai cikin gidan nan babu kowa sai Ibrahim. Wannan istisna'i muttasili ya nuna Ibrahim mutum ne, yana cikin mutane, ba kowane mutum sai Ibrahim. Amma kana iya cewa cikin gidan nan babu kowa sai akuya. Ai wannan sai akuya da kace ba yana nuna akuya na cikin mutane bane. To kaga bambancin kenan, istisna'i muttasili da munqati. Mun takaita a Hausa. Fa fasaka an amri rabbih. Sai Allah ya ce afatattakhizunahu, yanzu ku kuna riƙasa shi Iblis wa zurriyatahu, da zurriyarsa. Kaji ashe ba shi kadai bane, yana da zurriya.
Awliya'a, a matsayin waliye masoya, min duni, bayana ni Allah, wa hum lakum adu, su kuma maƙiyanku ne, abokan adawarku ne, ba su son ku. Sai Allah ya ce kai bi isa lil na badala, wannan tir ga azzalumai da wannan badali da suka yi, wannan canji. A ce ga masoyi ga kai baka son shi, kana son maƙiyinka. Allah na son ka, manzon Allah na son ka, kai kuma baka son su. Shaidanu da aljannu ba su son ka, kai kuma kaje kana son su. Allah ya ce wannan badali tur da shi, badali yayi muni. To Allah ya ja mana kunne akan lamarin shaitan a cikin Alkur'ani mai girma a suratul A'raf, sura ta 7 aya ta 28. Ubangiji subhanahu wataala yake ce mana ya bani adama, sai da ya kira bani adam na duniya baki ɗaya, sannan ya ja kunnen mu ya ce ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytan, la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannah yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. الله أكبر. Ubangiji subhanahu wata'ala a nan wurin yace lillazina la yu'minun, yace ya bani adam, ya ku ƴaƴan adam. In aka ce bani adam da iya dan adam ake. Yace ya ku bani adam, la yaftinannakum shaytan, kar ku yadda ku bawa shaytan dama ya fitine ku, kama kharaja abawaykum min aljanna, kamar yadda ya fitar da iyayenku guda biyu, annabi adam da matarsa, daga cikin aljanna. Zai yanzu wa anhuma libasahuma, yana fusge musu tufafinsu, kayan da ke jikinsu, liyuriyahuma sau'atihima. Saboda me? Saboda ya nuna musu tsaraicinsu, yana so ya fidda al'aurarsu. Sai ya ce innahu yarakum, amma fa ku sani shi shaytan yarakum, lalle shi yana kallon ku, huwa shi ɗin wa ƙabiluhu, da ƙabilarsa, jama'arsa, zuriyarsa, min haisu la tarawhum, ta yadda ku ba ku ganin su.
Aljannan na nan.
Aljannan nan suna nan.
Su suna ganin su, mu
Su suna ganin mu, amma mu ba mu ganin su, inji Allah. Kaga ba jinsi ɗaya bane. Su dukka suna kallon mu, mu ne ba mu ganin su. Shi yasa ai ake koda musu ƙarya.
Cikin suratul Araf na ko wani nassin da Allah ke cewa wala kad makkannakum fil ardi waja'alna
Kun fiha ma'aish kalilan ma tashkurun.
Wala kad khalaqnakum
Summa sawwarnakum summa qulna lil mala'ikati isjudu li adam illa iblisa lam yakun minas sajidin.
fasajadu
Anan duk gaba ɗaya maganar iblis ita ce har aka zo kan nan.
Har aka zo aka
Har aka zo aka haɗa maganar da wannan.
Na'am.
Yace mu ne muka halicce ku, muka suranta ku, sannan muka ce wato mala'iku su sujuda ga annabi Adam. To nan wurin shine Allah yake faɗan su suna kallon ku ta inda ku ba ku ganin su.
Aljannan na nan.
Suna nan da yawa, suna kallon mu ko ina, mu ne ba mu ganin su. Kuma luga ta Arabiya ta tabbatar da haka idan muka yi gaba kaɗan.
Mu tafi gaba.
Allah ya ce inna ja'alna shayatina, lallai mu mun sanya shaytanu awliya'a, masoya ne, lillazina la yu'minun, ga waɗanda ba su yin imani da Allah. Zaka samu duk inda wani shaytani yake sai ka ga yana son shaytani dan uwansa. Wani mutum bijirarre ta kadari mara mutunci sai ka ga yana son mara mutunci. Duk inda mara kirki yake sai ka ga yana son mara kirki. To duk inda shaytanin mutum yake sai ka ga yana son shaytanin aljani. Duk inda shaytanin aljani yake sai ka ga yana son shaytanin mutum. Saboda haka jama'a muka ce aljani bawan Allah. Saboda haka yanzu za mu faɗi dalilin da ya sa aka kira su da wannan suna. Shi aka kira su da jinniyun, idan aka haɗa su kuma ismul jinsu aka kira su da aljin. Saboda haka za mu fahimci a wannan guri A wannan guri ne za mu fahimci yadda al'amari yake tafiya kai tsaye. Idan muka je cikin Suratul Najm, sura 53, daidai kan aya ta 32, inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam. Su dai mutane da kake ganin su, Allah yana bayani akan wasu mutane, su ne waɗanda yajtanibuna kaba'iral ismi, suke nisantar kaba'iral ismi, manya-manyan laifuka, wal fawahisha, haka alfasha ba su son aikatawa, illa lamam, sai 'yan ƙananan laifuka. Sai Allah ya ce inna rabbaka wasi'ul maghfira, lalle ubangijinka mai yalwar gafara ne. Allah yana yalwar gafara. Duk wani abu da kai idan ya ga dama sai ya yafe maka. Shi yasa muke cewa jama'a ku dinga istighfari kuna tuba. Kar ka ce wai kai wani laifin da kake ganin Allah ba zai yafe maka ba. Huwa a'lamu bikum. Allah ya ce shi Allah shine wanda yake mafi sani da ku. Allah ya san abin da baku sani ba. Idh ansha'akum min al-ardi, lokacin da ya halicce ku daga ƙasa. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, a lokacin da kuke yan tayi yan ƙanana a ɓoye a cikin cikin iyayenku. Fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah shine mafi sanin wanda yake takawa. Saboda haka jama'a, abin da yasa muka kawo wannan aya, mahallu shahid shine inda Allah ya ce wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Ajunna ko ajnunun jam'i ne na janinun, aljanin. Idan aka ce aljanin shine ɗan tayi na jariri da ke cikin cikin mahaifiyarsa. Zaka ji alaƙar da ke tsakanin jinniyun, aljinnu, da janinun, aljanin, shine wato wanda ba a gani. Shi yasa aka kira shi da aljanin, janinun, ɗan tayin da ke cikin mahaifiyarsa a lokacin da ba a ganin shi. In ya fito ya fita daga wannan suna na janinun. Jama'a ana fahimta da kyau? Saboda ba a ganin shi, abinda ba a gani. Idan aka ce janna ya junnu, ya zama junnan ko jinnan ko jannan ko jinan ko jununun, ma'ana ɓuya, abin da ya ɓuya a luga arabiya. Ilimin sarfu ne zai taimaka wa mutum ya fahimci wannan. Shi yasa kullum muke cewa a karanta sarfu, tunda Allah ya ce alqur'anin nan da larabci ya saukar da shi, kuma sarfin na ilimin larabci ne. A cikin suratu Yusuf aya 2 sura 12, inna ja'alnahu qur'anan, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Inna ja'alnahu din shi ma yana nan a cikin suratu Zukhruf sura 43 aya 2, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. To za mu fahimci wannan idan muka ƙara gaba muka je cikin suratul An'am sura 6 aya ta 76, a cikin kisar Annabi Ibrahim, inda Allah yake cewa falamma janna alaihi lailu, lokacin da dare ya rufe a kansa, janna ya ɓoye ya rufe, alaihi lailu dare ya rufe shi. Shi yasa idan aka ce janna shai'a, ma'ana ya rufe wannan abun. Idan aka ce junnal mayyitu, an rufe mamaci, kufinahu ko dufinahu, an rufe shi da likafani ko an rufe shi a kabari. Shi yasa idan aka ce la janna lahu, ma'ana la khafa'a lahu, abinda bai buya ba. Shi aljani, aljin ya buya ne, ba a ganin sa, idan dan adam bai iya ganin sa. A luga haka abin yake nufi. Kuma an halicce shi kafin a halicci dan adam. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Mahallu shahid. Shi yasa idan muka je cikin suratul Munafiqun sura 63 aya ta 2, Allah ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabili innahum sa'a ma kanu ya'malun. Da yake maganar munafikai, yace su sun riki imanin su ne junna a matsayin garkuwa. Garkuwa shine abin da kake sawa ka rufe kanka ta yadda ko an harbo maka wani harsashi ko wani abu ko bullet ba zai iya bula wannan abin ya same ka ba. Junna. Mu gane dai asalin abin yadda yake a larabci da ma'anarsa, zai taimaka mana wajen fahimtar wane ne aljani. Sannan ana samun babbar alaka tsakanin mutane da aljanu waɗanda suke shaidanu, kamar yadda muka faɗa a baya. Akwai bokaye waɗanda zaka ji an ce ai wane yana da aljanu, har da wasu aljanu da ake so wai rauhanai, ai mai rafani ne, ai mai rauhani ne.
Za ka ji sun zauna wani lokacin su ta zuba ƙarya, sai a ce ai aljani ya zo ya ce mai wane ne ya kaza ya kaza. Ya haɗa ka gaba da masoyinka. Ya yi wa aljani sharri na farko, sannan ya haɗa ka gaba da masoyinka, ya ce shi ne ya yi abin da ba shi ya yi ba.
Imam Rashid.
Na'am, bindigan baba.
Karatu.
Na'am.
Mutum ne ke zama ya saranta karen shi ce aljannan shi.
Ya ce aljanu ne suka zo suka faɗa mai. Wannan kuma ƙarya yake wa aljanu. Shi yasa kamar yadda ɗan adam ke neman tsari da sharrin aljani, na san duk yadda aka shi ma aljani yana neman tsari da sharrin irin wayannan mutanen. An gane jama'a? Saboda ya kamata shi ma aljani ya nemi tsari da sharrin irin wayannan mutanen waɗanda suke mai sharri.
Gaskiya ne.
Sai ya zo ya ce shikenan, musamman lamarin yan uwanmu mata. Sai ka auri mace ta sa ka a gaba, ta yi ta koɗa kawai tana da aljani, kai ta yawo da ita gurin magani, kai ta kashe kuɗi, nan kwa shawara take da ƙawayenta, ana ki yi kaza, in ya shigo ki shiru, ki yi kaman kina da aljanu, ki tashi ki yi kanshi, ki ɗauki wuka za ki caka wa kanki a ƙwace. Sai sun je ai ta dariya ana ke dai bari kawai, ai maza zuma ne sai da wuta zai gane kuran shi. Sai ka ji an ce ai aljanu ne da ita. Kai jama'a, aljani bawan Allah. Shi kuma aljani ba ruwansa. Ya sha faruwa irin wannan cases din. Akwai wanda na gani da idona, wai ita sai ta tada aljani, ta fita wai za ta gudu, ana kamo ta, makwabta na kamo ta, har ta jefar da ɗan bayanta. Wani lokacin a kira mijinta na wajen aiki, ya dawo a guje, aljanun matarsa ya tashi. A ƙarshe abin yayi yawa, muka ce kai da Allah a daina wannan abu. Har kes ya kai gaban iyaye, muka je muka zauna, ya kai ta gidansu, da ta tashi dawowa muka ce to dole sai ta yi alkawarin ta daina ta da aljanu. An gane jama'a? Ta ga ba sarki sai Allah, ta ce to ta yi alkawari.
Ba aljanu ba su
Ta ce ba za ta sake tayarwa ba. Ta yi alkawari a gaban jama'a, bindigan baba, har yau ba ta sake ta da su ba, ta cika alkawari. An gane?
Na iske ana ma wata rukiya.
Na'am.
Malamin da ke mata rukiya shi yana mata bulala.
Na'am.
Fita, fita, fita. She ita wanda ake wa duka tana ba komi jiki na ni kuke bugu.
To kaji, wai ita ce. Ai ka san wani lokacin mutane idan mutum yana so ya sheka rashin mutunci kawai sai a ce yana da aljanu.
Na.
Sai duk abin da ya kuntuka sai a ce wallahi aljanunsa ai haka suke, ai ba sa son kaza. Kuma wannan abin idan ku maluma masu ruqiya, idan aka zo aka same ku, wai wancan na fama da aljanu, ku dinga faɗan gaskiya. Wani lokacin zaka samu duk abin da za ta ce tana ji, shi ma malamin da take gaya wa yana ji fa. Ai wani lokacin sai in ji haka kawai ba a komai ba ina fushi, ko a dafa abinci kawai in ji na ƙoshi, ko kuma haka kawai in ji bacci ya ƙi zuwa bana jin kwana. To ai malamin da kike faɗa wa shi ma yana ji. Ɗabi'ar ɗan adam ce da Allah ya halicce shi akai, wata ran ya fushi, wata ran ya dariya, wata ran ya ji daɗi, wata ran ya ji baya marmarin komai, wata ran ya ji baya son shiga mutane. Ba aljanu ne suka kama ki ba, haka aka halicci ɗan adam, shi ma malamin haka yake.
To.
Amma sai ya ce ai aljanu ne. Wani lokacin har ya ce wane ne ya turo su. Kaga ana ta gaba da mutum, ana ai munafiki ne, makiri ne, bai san me yayi ba. An fasa gida, an haɗa gaba a dangi. Ko ka zo ka auro ta duk abin, musamman shi yasa na fi matsawa kan yan uwan mata. Ai haƙuri yau mata, mun zo kanku. Sai ka ji an ce wai in ɗaya ta tayar duka sai su haɗu su tayar, su rikita guri. Kaga ta je ta ki zaman aure, ana ta fama da ita, yau ita ce wajen magani, ta ce sun ce a yi kaza, haka kawai fa. Ai sun ce a yi kaza, wai sun ce a daina mata kaza, kawai ta faɗi wani abu wanda dole sai ta yi. A cikin zaman aure yake sai ta ce wai aljanunta ba sa son wannan abin, an ce a daina mata kaza. Wai ta dole sai dai a haka za ta zauna. Shi ko mijin yana ce ya zauna a bai yana Allah sarki, wallahi aljanu ne suka kama matata, ai aljanu sun tashi. Kai ku daina wa aljanu sharri.
Na fahimce ka cikin karatunka.
Na'am.
Mata da abiyoyinsu suna yi zama su saranta wani abun da ya kamata ki je ki act.
Ƙwarai ma kuwa, wannan shine ma abin da ya fi faruwa, sai a kala wa aljani. Shi yasa sai ka ji ana tana da mutanen ɓoye. Duk tsiyar da ta yi sai ta je can su sha hannu su tafa su yi dariya, a ce ai ba ku ga yadda ya ruɗe ba, aka yi kaza, ya zo kaza, ta jefar da ɗan kwalinta, ta jefar da mayafinta, ta jefar da komai, ta ce aljaninta sun tashi. Saboda me? In ta ɗebo tsiya a zira mata ido a ce aljanu ne, ta yi abin da take so. Shi kuma a nan abin da Allah yake faɗa mana, Akwai alaka tsakanin shaidanin aljanu da shaidanun mutane.
Imam Rashid.
Bindigan baba.
Ba mu dukan call exactly 9 mun shiga cikin lokacinka.
Na'am.
Yes, saboda director na zaune da aidin National Chief Imam.
Na'am.
Don shi sakonka kenan.
Na'am.
Exactly 9 mun sauke, ba mu dukan call.
To masha Allah, Allah To Allah ya kai mu lafiya.
She mu doki. Na'am.
Yanzu abin da muke magana akai shine Allah yana faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul An'am, sura 6, aya ta 112, yace: wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura. Kamar haka Allah ya sanya wato li kulli nabiyyin, ga dukkan wani annabi, makiya daga cikin shaidanin aljanu da shaidanun mutane. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura, suke wahayi ga junansu da wani irin ƙawa, ado na zance, saboda su rudi mutane.
Ustaz.
Na'am, bindigan baba.
Mace tana ta je ta yi zina.
Na'am.
Aljannai na sa suna sa ta ta je ta yi zina. Ta fita mijinta.
Aljani ya sa ta fita bayan mijinta ta je ta yi zina.
Shiga ma namiji kaza, ta shiga ma namiji kaza, aljani wannan duty shi ne.
La ilaha illallah. Shi yasa muka ce aljani bawan Allah, a daina wa aljani sharri. Kin ga idan zaki sheke ayarki, kawai ki fito fili ki gaya wa mutane cewar ke kawai yanzu kin shirya sheke aya ne.
Na.
Amma maganar ki kala wa aljani, shi aljani ina ruwan shi da zinaki? Ina ruwan shi da bin mazanki?
She ya samu mai.
Shi aljani mutum ne. Wai ko kawai haka kawai ta zauna ta ki aure, sai a ce wai aljani ne ya aure ta. Me ya hada aljani da aurenki? Aljani ya aure ki, me kika mai? Mutum ce ke da aljani ce ke da zai aure ki? Sai ta yi ta yawo, in aka ci gaba da buɗe wa mutanen nan ƙofa, wata ran za a ganta da dama ko ciki, ta ce na aljani ne.
Akwai wata mata zo gidan da kasan.
Na'am.
Ta ce, "Malam bindiga, ina son gaya maka, wallahi wani malamin da ya ce yana fidda makanwa na aljani ya kwana da makanwa."
An kama su ba adadi.
Wayan zo yin program, na ce ta bar malamin don shahararre ne da kowa.
An kama su babu adadi masu kwana da mata a matsayin wai suna musu maganin aljani.
Eh, she Gaskiya abin ya bani mamaki, wanda aljani ya doke ta, an je a yi mata jinya, jinyan nan ne kwana da ita koya, wani za ta zo ka sa wando, aljannan ba su son wando.
An gane. To aljani bai san wando, dan Allah me ya hada aljani da wando? Me ya hada aljani? Mu yanzu duk da muke sa wanduna muna yawo, me yasa aljani ba su biyo mutane suna ta cire musu wanduna ba?
Abiga malam.
Saboda haka jama'a, mu dai abin da muke faɗa, a daina wa aljani sharri. Aljani bawan Allah ne.
Na.
Haka sai ka ji mutum kawai yayi mursisi, ko ka ga wata ta fitike tana ta rashin mutunci ga 'ya'yan miji, ta rashin mutunci ga kishiya, ta ci mutuncin uwar miji, daga an yi magana a ce aljaninta ne, ba sa son mutane. Amma ya aka yi suka so uwarta? Ya aka yi aljanin suka so kawayenta, abuyoyinta?
Mace in ta yi kwana tana mafalki kan tafiya ce aljani ke kwana da ita.
Wata jinyar ma ta asibiti ce fa. Wallahi wani abin koko ne, basir ne, ɗan Kano mana zai tashi sai a ce aljani. Wani abin shawara ce, typhoid in ya tashi sai a ce aljani. Wani malaria ce, wani pressure ne, hawan jini ne ya kama shi, kanshi ya buga. Wani breaking heart ne, zuciyar shi ta buga, sai a ce kawai aljani ne, aljani ne. A ƙi kai shi hospital, a ajiye shi. Kuma masu cewa suna aljanin nan, kamar yadda kake faɗa, take cewa ba komai jikinta. Inda za ta tashi tana ta haukan nan, da za a samu wani tsinka mata mari, sai ta ce ya haka. Kuma ko aljanin ya sake ta, an jima ta koma ta ne, sai ta ce ai da zuwa na ya mare ta. To ya aka yi bata ce aljanin ya mara ba? An gane wannan bulalar sai ku tana ni ce fa. Wai ita ce. Shi yasa muka gaya muku ita ce. An gane? Saboda haka wannan wata ƙofa ce wawa kekiya aka buɗe
Na banna.
Na barna. Ka ji wai sai malami sai ya ce wai mai ruqiya ne, a kawo shi daki, a sa mai yarinyar mutane, sai ya ce wai kowa ya fita. Kai da Allah saurara, ya kowa zai fita? Wai sai ya ce wai kowa ya fita waje.
A bar shi da ita.
A bar shi shi da ita, wai zai cire mata aljanu. Can an jima an kuka ji shiru yayi yawa, an kuka leko, sai ku ga labari ya sha bamban. To ai shi da ita sun san ba aljanun ba ne, ku suke yaudara. Shi ya san ba aljanun ba ne, ita ta san ba aljanun ba ne. Su ne aljanun kansu, kawai aljanancin su suke yi.
Ya ka samu rukiya?
Yanda aka yi aka samu rukiya, a wasu lokutan maluma masu rukiya, ku yi haƙuri a faɗi gaskiya a wannan wurin. Sau da dama wani ciwon ku kun san ba naku ba ne.
Amma ku bari a je hospital a yi magani ko a nemi hakikanin maganin da ke damun mutum na cutar da take damun mutum, sai ku ce aikin ku ne a bari za ku yi rukiya. Shi yasa sai ka ga abin kullun jiya yau. Sai a yi rukiyar an gama, sai a ce ba su fita ba, sun ce sai sati mai zuwa. A dawo da ita, an gane?
Kullum.
Ana ta kawo mai ita. Ya bi ta gida a kawo mai ita. Kuma wai me yasa mafi yawa zaka ga aljanun nan mata ke kamawa ne?
Eh.
A'a, me yasa ba ku cewa a kawo maza? In namiji ne sai su ce a ai kaza kaza ne waye da sauransu. Mace kuma sai a ce ai dole sai an yi kamar shekara guda ana mata duk kwana 3 a kawo ta kaza, shi ma zai biyo ta gida.
Sai ka je wa an aiki aljani ya so turare daga Saudiya.
Wai ya je ya siyo turare, ya siyo daga Saudiya. Saboda ya san ai ba kwa ganin aljanin ne. Ba inda za ku gan shi ku tambaye shi ku ce to kai aljani an ce an aike ka Saudiya ko Sudan ka je ka siyo turare, da gaske ne ko ƙarya aka yi maka? Inda yana samun shi aljanin ya wanke shi da mari da kyau, ya same shi tukun, ya mai wani marin gaske ya tuntsira, da bai mai ƙarya ba. Saboda shi yasa har aka samu wasu mutane sai su ce su aljanu ne. Sai ka ji mutum ya yi kolinka, ya maƙe murya yana murya tsofaffi, sai ya ce ai shi aljani ne ya kira ka ne ya taimaka maka, saboda kun taɓa haɗuwa kai da shi a wani wuri ka mai alheri, bai manta da wani alheri ba, saboda haka ya kira ka ne ya taimaka ma. Can kuna magana da shi, je ka yi kaza, je ka yi, in ya ka fara yadda da shi, yi sadakar kaza, buɗe Qur'ani ka karanta, sai ka ji ƙarshe ya ce yi sadakar dabino, sai ya ce to ka tura mai katin MTN. Me haɗa aljani da MTN? Ko ya ce bari ya tura ma account number ɗin shi ko ba money ka sa mai kuɗi. Wai shi aljani, kai aljani da baka hawa jirgi, baka hawa lori, kana tafiya daga nan har Saudiya, me zaka yi da kuɗi? Ga abinci nan an dafa kai ta ci mana.
Wani ya zo neman biyan buƙata.
Na.
Sai aka programin shi ya je makabarta, aljani ya yi mai kaza, ya yi mai kaza, ya yi mai kaza. Shi kuma ya yi zafi don shi ya yi ja abin da aka ce mai yi duka ya yi.
Na.
Sai gabanin ya tiya ko wani dattijo shi aka yi mai shirin fararen kaya aka bar ya hau ya sunan shi kan itacen makabarta.
Na'am.
Ya san lokacin da wanga zai zo. Da mutumin ya zo yana shawagi gaba da shi tumo kan itacen girib. So da yawa haka suke yi da me shi ya tumo in ka gudu shi a ce kama aikin ya ba.
Sai a ce aiki ya bata.
Da wani ya tumo ya siya grip she mutumin na sai. Ya yi haka she mai shi na sai. Ya yi haka. Baka gudu a ban gudu. She mai shi ya kama shi ashe ya san shi.
Eh.
Wani kai na aljani ko.
Inda yana da bulala mai kyau, in ya kama shi ya fara mai bulala zai gane ba aljani ba ne. Ba an ce aljani na bacewa ba, shi ba inda zai je.
Ya gan shi ran da aka zuwa program shi ya gan shi a round way. Da ya kama shi ya ce kai na gan ka wuri kaza kai na.
Kai ne aljanin. To yanzu zaka samu har akwai wasu maluman da suke fakewa sai su ce wai mutum ya kawo kuɗi a aura mai aljana. Wai a aura mai aljana. Saboda haka wai ka kawo kai mai zaka yi da aljana da Allah duk mutanen nan na duniya. Sai a karɓi kudinka sai a ce aljana ta aure ka, zaka dinga jin lokaci kaza, a baka wani turare ka shafa, a zuba ma, watakila ma ya zuba ma karara, ka ji kaikayi ya ɗau jikinka, a ce ai aljana ce ta zo lokacin. Kuma ko shi ya shafa haka zai ji. Shi yasa Allah yake faɗa mana a wannan aya ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura. Shi yasa Allah bai bar mu haka ba, ya ƙara tafiya da mu cikin suratul jin. Allah ya saukar da sura sukutum da guda a cikin Alqur'ani, suranta suratul jin. Kai akwai aljanu mabiya Qur'ani. Sura ta 72 ita ce wannan suratul jin. A cikin izu na 3, izin qul uhiya ilayya, daidai kan aya ta 6, sai Allah ya ce wa annahu kana rijalun minal insi. Lalle akwai wasu mazaje daga cikin mutane, ya'uduna bi rijalin minal jinni, suna neman tsari daga wasu wato mazaje daga cikin aljanu, fazaduhum rahaqa, sai su kara musu girman kai. Sai kaga mutum yana ta tafiya yana kwambo a cikin unguwa, yana zazzara idanu, washi yana da aljanu. Sai a ce kai ka ji tsoron shi, kar ka taba shi, ai aljanu ne da shi. Da abin da ya je yayi sai a ce ai aljanin ne. Shi yasa muka ce aljani bawan Allah. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya halicci aljani ne kawai dan ya bauta mai, ba dan ya zo ku shedanci ba. Sai an kamo mutum irin masu laɓewa suna kolin mutane suna buga wayannan sai su aljanu ne, ka gan shi tsuru tsuru sai ya ce wallahi ina da mata ne da yaya, na gama karatu ban samu aiki ba, na rasa yanda zan yi, ni ma ba a san raina nake yi ba, kaza kaza da sauransu. Wani ya taba kira na irin wannan. Na ce lalle baka san wanda ka kira ba, wai shi aljani ne wai zai taimake ni. Na ce ni din? Ya ce eh. Na ce to ina jin ka. Wai in fita in je in yi sadaka da menene?
Yana jan ayoyi, ya ja aya sama da 10 ba wanda ya ja daidai, amma wai a cikin awa da yake sauke Qur'ani. Ko minti 10 ne ma ya ce? Wai yanzu zai shiga Ka'aba ya je ya sauke Qur'ani ya fito. Daga ƙarshe da na kama shi, na ce kai ka ce kana sauke Qur'ani cikin mintuna kaɗan. Na ce to ya aka yi baka iya ja daidai? Duk ayoyin da ka ja na dinga gyara mai baka ja daidai ba. Yanzu kai da ka ce wai in turo maka kuɗi in sa maka katin MTN, kai aljani kana da waya ne? Me za ka yi da MTN?
Aljani mai waya.
Sai fa ya fara bayani, ya saki muryarsa, wallahi wani ne ya bani nambar ka ya ce in kira ka, dan Allah da Annabi ka yi haƙuri, wannan magana ni da kai ne, kaza kaza kaza, ni ba aljani ba ne, ni mutum ne. Na ce ai da na ce maka ka zo nan ka karɓi MTN din, ka karɓi katin MTN din, ba da charge card credit kake nema na MTN, zo ka karɓa. Ai shi yayi kaza yayi kaza, wallahi shi daga gari kaza yake. Soki burutsu iri iri. Saboda me? Ana wa aljanu sharri. Ranar da za ku tsaya kai da aljani gaban Allah, za a yi muku shari'a, ranar ya baka mamaki. Ka daina wa aljanu ƙarya, kana ganin kamar ruwa ta sha. Ranar da za ku tsaya gaban Allah kai da aljanu ka musu sharri, ya baka mamaki. Wallahi Allah ya biyo aljani haƙƙinsa. Kai da kake mai ƙarya, ke da kike wa aljani ƙarya. Akwai wadda fa ake bani labari da ta zo ta yi duk abin da ta yi cewa tana da aljanu, da ƙarshe aka gano ba ta da aljanun, sai take ba da labarin dalilan da ya sa wai take haka. Ai lokaci kaza ta yi kaza, ga abin da take nufi. Lokaci kaza ta yi kaza, ita ga abin da take nufi. Da kanta take faɗa tana dariya, wai ashe tana sane. Akwai wanda na taɓa gani har makale hannunta ta yi, wai hannunta ya shanye da kafarta ɗaya. Akwai wanda duk wannan abin ya kamata al'ummar musulmai su lura da shi. A daina wa aljanu ƙarya, a daina wa aljanu sharri. Aljani bawan Allah ne.
Assalamu alaikum.
Akwai mutanen kirki mabiya Alkur'ani daga cikin aljanu. Mun so mu faɗaɗa bayanin sosai,
Ya kamata mu shi next week.
Amma sai dai lokaci ba zai ba mu dama ba.
Ba zai ba mu dama ba.
Yau za mu yi magana akan In ya so sai mu ɗora next week. Jama'a
za mu yi magana akan aljanu.
Su shigo.
Shi yasa
muna ƙara maimaita muku, aljani bawan Allah.
Bawan Allah.
Jama'a, aljani bawan Allah ne.
Bawan
Allah ya halicci aljani da mutane, Aljannu da mutane don su bauta mai, ba don mai ta musu ƙarya ba, ba don mai ta musu sharri ba, ba don a fake da su a yi ta cutar mutane ba.
insha Allah. In mun shiga sosai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Saboda haka ‘yan uwa a kula da kyau.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ku kuma malumar ruqiya ku ji tsoron Allah.
Sadri
Malumar ruqiya ku ji tsoron Allah. Idan kuka san an kawo muku wata matsala da ba ta da alaka da aljani, ku yi bayani a tafi neman magani a wani wurin daban.
Uwa al'ummar duniya, mutanen kuma
Idan kuma aka kawo muku mata aka ce ku musu ruqiya, in kun ga kuna da maganin da za ku ba su, to ku ji tsoron Allah. Kar ku shiga rayuwarsu ku nemi ku lalata da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kar ku nemi ku zina da su.
Akwai wani malamin rukiya da ya je kwana da yariya.
Kamar yadda sanarwa ta gabata, yau to kaga kenan ba aljanin ba ne.
To wannan rana ba.
Ga watan 8.
Kaga tunda ta gane Wannan ba mijinta ba ne, gashi yana nema ya kwana da ita har suka tashi suka yi bala'i, daga nan ma ta yi zuciya ta ce kai aljanin masu fita.
2021. Muka ce za mu ware lokaci a wannan rana ta Lahadi mai tarin albarka. A wannan gidan rediyo mai tarin albarka na Alfa.
Daga nan kaga shikenan.
A wannan gari mai tarin albarka na Kumashi, a kuma wannan ƙasa mai tarin albarka ta Muka ce za mu yi karatu akan Aljani bawan Allah, taken karatu
Kaga ta zauna lafiya. Ita da kanta ce ai aljanin masu shikenan bata karata da su ba, kaga an zauna lafiya. To wannan shine abin da muke so. Dan Allah ku matan nan masu aljanin ƙarya da duk maza da duk inda kuke, daga yau da Allah ku ce aljanin sun fita, shikenan a zauna lafiya.
Dalilin da yasa muke so mu yi karatu akan wannan shine sau da yawa mutane ba su fahimci menene ma asalin dalilin halittar aljani ba.
Muna saboda alkawalin jama'a Imam.
Sannan wasu lokutan ana kala musu al'amura sai a ce aljani ya yi kaza, bayan kuma ba shi ya yi ba.
Mutum ya yi abin.
Mutum ya yi abin sai a ce aljani ya yi kaza.
College saboda
To wayya wannan al'amari yake ne? Shi yasa da farko mutane su gane dalilin halittar aljanin, Sannan kuma su gane a cikin aljanu akwai na kirki, sannan kuma akwai masu bin Alkur'ani, sannan masu yi wa aljanu sharri.
Na. Masha Allah, Allah ya kai mu lafiya.
Dan Allah su kuma su daina.
Abinda muke kira ga yan uwa musulmi shine muna nan akan pejin mu dake kan Facebook na Quranic Believers.
Sai su sa wa aljani.
Ku ta yada mana wannan program.
Za ka ga daga abu ya faru sai a ce aljani ne ya haɗa.
Ku ta share mana, kar ku manta da sharing.
Wani accident ya faru sai a ce aljani ya haɗa.
Muna da channel akan YouTube Quranic Believers.
Sai wani ya sheka rashin mutunci ya hauka sai a ce aljanu ne da shi.
Akan YouTube TV, sannan muna da Imam Rashid TV. Akwai karatukan mu daban-daban Akwai su Masussuka TV na babban malamin mu Sheikhul Islam.
Sai wani waje wuta ta tashi gobara sai a ce aljanu ne suka kunna. To ya kamata a yi wa aljanu adalci.
Sheikh Ibrahim Masussuka, akwai su Malam Gaye TV, ai ta zuwa ana jin karatuttuka na Alqur'ani.
Sannan muna godiya ga al'ummar musulmi masu sauraron mu.
Su Aljanu ya suke?
Sannan muna gaisuwa ga Imam Ali, Allah ya kara mai lafiya.
Sannan me ya aikin su? Sannan ya kamata mu fahimce su?
Su Ahmad Tijan Kaba, Allah ya kara musu lafiya. Duk masu taimakawa ga program da masu sauraron mu, su malam jama'a da dukkan sauran 'yan uwa, su malam Armiyawa Akara, da wanda ma muka kama sunan su da wanda ba mu kama sunan su ba.
Saboda haka 'yan uwa, muka ce za mu yi karatu, taken karatun mu na yau shine aljani bawan Allah.
Sarakunan mu, Allah ya kara musu lafiya.
Da farko, inda ya kamata mu fara kai hankalinmu game da wannan karatu mai tarin albarka da muke yi a yau shine mu tafi kai tsaye cikin suratul Zariyat.
Maluman mu, Allah ya kara musu lafiya. Limaman mu, Allah ya kara musu lafiya. Wanga gidan rediyo mai tarin albarka na Arfa, Allah ya ɗaukaka shi. Wannan shugaban gidan rediyo, jagoran gidan rediyo Sheikh Ridwan, Allah ya kara mai lafiya, Allah ya kara ɗaukaka shi, Allah ya taimake mu, ya taimaki addinin musulunci baki ɗaya.
Suratul Zariyat ita ce sura ta 51 a cikin Alƙur'ani.
Saboda haka akwai lambar mu da muke bayarwa masu neman ƙarin bayani.
Idan muka je kan daidai aya ta 56 zuwa aya ta 58, me Allah yake cewa game da aljanu?
Shine 5 059
Sai Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Allah ya taimake mu baki ɗaya. Allah ya kara wa kowa lafiya. Allah ya ɗaukaka wannan gari na Kumashi da Ghana baki ɗaya.
Allah ya ce, ban halicci aljani ba.
Allah ya kara mana zaman lafiya. Allah ya taimake mu, ya taimaki al'ummar musulmi baki ɗaya.
Wal jinna haka wal insa haka ban halicci mutum ba.
Marasa lafiyar mu gida da asibiti, ya Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
illa liya'budun. Sai dai kawai dan su bauta min. Iya dalili kenan, shi yasa ya kawo lamu ta'lil.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Babu wani dalili bayan wannan. Me dalilin da yasa aka yi taqdimun aljinn akan al-ins?
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bai ce wa ma khalaqatul insa wal jinna bai ce wa ma khalaqatul jinna wal insa.